Zan fara da addu'ar Allah subhanahu wataala ya daidaita, ya wulakanta, ya tozarta, ya tagayyara duk wani mai taɓa martaba da natija da kamala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa tsarkaka.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun
Ya daidaita, ya wulakanta, ya tozarta, ya tagayyara duk wani mai taɓa martaba da natija da kamala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa tsarkaka. Sannan Allah ya lalata tattalin arziki na wancan gidan jarida marasa amfani, marasa daraja, marasa mutunci. Zan yi wannan bidiyo ne kai tsaye zuwa ga mutum guda uku zuwa huɗu. Mutum na farko shine abokanan sana'ata, mawaka, 'yan fim, celebrities, da wanda daga cikin suke ganin cewa kamar mu gidadawa ne, ba mu san me muke yi ba. Suna ganin nuna san addini da muke yi da nuna kishinmu akan abin da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gidadanci ne. Baran tana da ku abin da ba ku sani ba shine, wallahi babu wata martaba, babu wata daraja, babu wani mutunci, babu wata kamala, wallahi sai ta bin Allah da annabinsa. Babu wata tsafta, babu wani birnanci da gaye. Wannan satanic inspired action da kuke ɗauka da wayewa ta western civilization da wani ɗan turancin ku wanda bai kai cikin cokali ba, kuna ganin cewa shine wayewa. Ku yi posting nudity, ku yi posting hotuna anyhow, ku yi posting abubuwan da ranku yake so, a sa comedies, a yi dariya, a yi abubuwa da yawa, su ne wayewa. Da kai magana addini sai a ce maka ɗan zafin kai ne kai, ɗan mayan addini ne kai. To in tambaye ka, kai mayan me? Allah ba zai taɓa tambayar ka wani abu face saƙon musulunci ba a farkon tambayar da za a maka a kabari. Idan ta yi kyau, duk wani aiki da za ka zo da shi a gurin Allah subhanahu wataala ya yi kyau. Tambayar farko za a fara maka, man rabbuka, wane ne ubangijinka? Baka san ubangijinka ba, baka ɗauki abin da ubangijinka ya aiko maka shi da daraja ba, ta za ka iya amsawa? Za a tambaye ka, me za ka faɗa game da wannan annabin da aka aiko muku? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, ba ka kare mutuncin sa ba, kare daraja da natija ta sa ba. In an tambaye ka, ta ya za ka amsa? Wallahi ya kamata mu farka. Kalubale ne a gare ku. Kuna da followers da magoya baya, akwai mai 1,000, akwai mai 2,000, akwai mai 5,000, akwai mai miliyan 1. Amma kare Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai zama muku aiki. Da an yi magana an ce Allah sa ga annabi, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, sai ku ɗauko waƙoƙi ku saka, kuna tunanin cewa san annabi wannan waƙoƙin ne da kuke sakawa, wannan waƙoƙin da kuke sawa, waƙoƙin bege su ne san annabi. Kuna tunanin su ne kawai san annabi. Da kayi waƙar bege kawai ka so annabi, da ka ce sallallahu alaihi wasallam a baki ka so annabi. Lala, sai ka so annabi fiye da yadda kake son mahaifiyarka, fiye da yadda kake son mahaifinka, fiye da yadda kake son ɗanka, fiye da yadda kake son dukiyarka, fiye da yadda kake son komai a duniya. Sannan ka cika masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zaka iya ba da ranka wa annabi, zaka iya ba da mutuncinka wa annabi, zaka iya yin duk abin da zaka yi don kare martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka cika wallahi masoyin annabi. Kuma annabin dai, annabin dai, annabin dai shine mutuncinka, shine darajarka, shine karamcinka. Ba muna zuga ku ba ne ba ku fito ku yi gwamnati bore kamar yadda kullum nake faɗa. Ba muna zuga ku ba ne ku fito ku ci mutuncin al'umma. Ba muna zuga ku ba ne ku fito ku yi rashin mutunci. Addinin mu bai koyar da mu wannan ba. Addinin mu abin da ya koyar da mu shine da'a da biyayya a inda aka bi Allah, sabawa da rashin bi a inda aka saɓi Allah. Ya kamata ku farka, ku sani wannan abin da muke shine wayewa. Idan aka ci gaba da taba mana mutuncinmu da darajarmu na annabawan Allah da abin da aka aiko su na sako, wallahi ba mu da wata kima kanmu za a zo kai tsaye a dirka kima. Dama an gama da mu. Sannan abu na biyu sai shugabanninmu, kama tun daga nan ba ɗaya ƙasa har zuwa na ƙasa. Kuma kama ku ne. Ina da taxis da 'yan siyasa suka dinga mun, na burge su, na burge su, har da wasu suna mun tayin shiga jam'iyyar siyasa su. Ai a tunanin su ni dan siyasa ne. Ni ba dan siyasa ba ne ba. Ina da political ambition, amma ba irin naku ba. Domin ni dan kishin ƙasa ne, ni dan kishin al'ummata ne, ni dan kishin addini na ne. Ba burge ku nake buƙatar ku ce kun yi ba.
So nake gwamnatin da kuke cikin ta, kuke mu'amala da ita, da sanatocin da suka dinga mun waya, da wanda suka saka kira na waya, so nake ku ɗauki mataki. Idan shugaban bai ji ba, ku je ku gaya masa a gefen kunnensa, kamar yadda kuke mai raɗa idan ana tarurruka. Idan ciwon kunne yake, ku sai masa magani ku sa mai a kunnen, ku ɗiga masa maganin ciwon kunne a kunnen shi shugaban ƙasa, ku gaya masa abin da muke ciki. Idan bai gane ba, ku ce an taɓa Muhammadin Rasulullah, ba shi Muhammad Buhari aka taɓa ba. Idan bai gane ba, idan 'yan majalisa ba su gane ba, ku gaya musu cewa addinin da suke ƙarya su musulmai ne, addinin aka taɓa. An je an goge status ɗinsa kawai da yayi, comment ɗinsa da yayi a Twitter, an sa an yi banning Twitter a Najeriya. Ɗan ƙananan abubuwa aka yi sai a yi banning, ƙananan abu aka yi sai a yi banning, ƙaramin abu aka yi sai a yi sealing. Mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba su iya karewa ba? Ina 'yan majalisa da suke ikirarin su musulmai ne? Ina 'yan majalisa da suke amsa sunan su musulmai ne? Ina gwamnonin da suke amsa sunan su musulmai ne? Gidan wancan jarida sun fi ƙarfin ku ne? Ina duka alƙalan na ƙasar da suke ƙaryar ƙaryar kare 'yancin ɗan adam? Akwai wani 'yanci da yake 'yancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ina lauyoyi da alƙalan ƙasar da suke ikirarin cewa su suna kare martaba da natija, human rights? Wa ko wani human rights? To akwai wani ɗan adam ne ma ne kamar Annabi? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ɗan adam, shine mai hasken da babu hasken da ya kai sa, mai darajar da ba darajar da kai sa, mai natijar ta kai da babu natijar sa, mai sahabban da babu irin su, mai asalin da babu kamar sa, mai addinin da babu irin shi, mai gaskiyar da babu kamar sa, wanda hatta kafirawa suna kiransa Aminullah, sun amince shi amintaccen Allah ne. Akwai wani mai mutunci da ya kai shi mutunci? Amma kun zura ido kuna kallo, wasu 'ya'yan iska a cikin ku suna gaya mana cewa wai an ba mu haƙuri. 'Yan tamore, 'yan daɗin duniya suna gaya mana cewa wai an ba mu haƙuri, an ba mu haƙuri akan mu haƙura. To mu ba haƙuri muke so ba. Duk mutumin da ya taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle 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 a ɗaukan mana mataki a kansa. Mutane na huɗu, na uku kai a cikin jerin mutane, daga yanzu har mu gama wannan abin da muke nema, duk ɗan siyasar da ya ƙara min comment cewa na burge shi, ya ƙara min comment cewa na burge shi, abin da na faɗa na burge shi, wallahi zan postin sunansa da hotonsa, gaya masa magana da raina ya min daɗi. Ba ɗan majalisa ba, ba ɗan siyasa ba, ba mai madafin iko ba, ba mai sarauta ba. Idan har ba za ku je kunnen shugaban ƙasa ku gaya masa abin da muke so ba, aka ƙara min comment ko aka ƙara gaya min wani abu cewa wai na burge, wallahi zan ɗauki mataki. Bidiyon da ne postin na farko, wajen mutum 200,000 suka kalle shi. A cikin mutum 200,000 da suka kalli wannan bidiyon, a ce an rasa mutumin da zai je gaya wannan mahukuntan abin da muke buƙata. An zo an yi EndSARS, an yi protest na ƙarya na iskanci, an zo an yi protest na banza, wasu sun zo sun yi, an goya masa baya, shugabanni sun goya masa baya. Mu ne al'ummar da ba ta da mutunci, mu ake kashewa, mu ake sacewa, mu ake karɓar kuɗin fansa, mu ake hanawa ilimi, mu ake hanawa ruwa, mu ake hanawa lafiya. Mu muke fita muke kamfen, muke yama ɗiɗin kiran a zo a zaɓe ku. Me kuke mana? Kafin ku hau mulki, shinkafar da muke sawa a bakin mu mu ci a matsayin abinci 8,000 take yanzu, 26,000 muke siyan ta. Taliyar da muke siya 500,000, muna siyan ta yanzu kusan naira 6,000. Litan mai da muke siya 160, yanzu nawa muke siyan ta? Nawa muke siyan litan mai? Muna siyan litan mai a naira 65, yanzu 160 da wani abu ko abin da ya haura haka muke siya. Nawa muke siyan diesel? Nawa muke siyan gas? Shikenan kawai mun zauna, mu ba mu da yanci, ba mu da daraja a gurin ku. Kawai buƙatar mu da ku shine lokacin zaɓe in yayi, lokacin zaɓe in yayi, ku ba mu kuɗin abinci, mu zo muna hauma hauma kamar wasu mayunwata, kamar wasu kaji, mu je mu tallata ku. Wannan maganar wallahi ko ga mun yi bacci, ko ga mun yi bacci, ko ga mun yi bacci, mun rabu da ku, wallahi kun mana abin da muke so. Da mu kuka taba, da mu kuka kashe, da mu kuka sace, kuka yi mana duk abin da za ku mana, za mu haƙura. Amma wallahi ba martaba annabin mu ba. Yau musulmi dan cikin mu ma, musulmi dan cikin mu ma, malamai nawa suka taba martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam kwanan nan akan Sheikh Abdul Jabbar? Bambancin karatu ne a wani gurin, wani gurin bambancin fahimta, amma an hukunta shi. Mutum nawa suke fitowa su yi batanci? Allah ya saka Ganduje da alkhairi, ya fi kusan me yake anan ma. Gwamna Ganduje, tunda kana da ƙoƙari wajen ƙoƙarin kare martaba da natijar musulunci, kai kadimul islama ne, ka je kunnen shugaban ƙasar da yake ciwo a baka magani, ka je ka diga masa magani, ka gaya masa abin da mu talakawa wanda muka zaɓe shi muke gaya masa. Yan majalisa su ji abin da muke faɗa. Kaso na huɗu, kaso na huɗu, Kaso na huɗu su ne masu sarakunan gargajiya, kama daga sarkin da ake kira sarkin musulmai, kama da sarakunan da suke claiming su suna sarauta ne akan daular Usmaniya. Wallahi kada ku ba mu kunya. Wallahi girman rawani da girman rawani ba zai kai rawani ba sai rawani da ke kare martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan har ba za ku kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da rawaninku da rawanin magajiyar gidan caca wallahi baya da bambanci. Idan har ba za ku kare mutunci da martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da rawaninku da rawanin yar iska, yar dandi, wallahi ɗaya ne. Ba wani mai mutunci mai daraja sai wanda zai kare mana mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi Amdaz ke magana. Ina ji a raina kamar ni kaɗai ne arewa. Allah ya saka abokanai da alkhairi, ire-iren su Umar Khan, wanda abokanan tafiya ne, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne na gaskiya, ba na baki ba, masu karewa da shirman abubuwa. Nan aka zo aka saka challenge na waƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam, har da wanda bai taba waƙa ba ma ya fito ya waƙa, saboda a ce shi masoyin Annabi ne ya fito ya yabo. Sai martaba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam inda za a kare ta, ko kake kasa karewa. Wallahi wallahi za a ji kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine darajar mu, shine martabar mu, shine Allah ya aiko mana, shine Allah ya ce mu bi, shine Allah ya ce mu yi wada'a, shine Allah ya ce mu so. Don haka idan za ku farka daga baccin da kuke yi, ku farka wallahi. Idan ba ku kare martaba addinin ku, babu wanda zai kare muku ita. Ba mu ce ku fito ku yi yaƙi ko ku yi jifa ko ku yi cin mutunci ba. A'a, mun ce ku fito ku yi magana ne, ku yi rubutu. Abinda dokar ƙasar ta ba ku dama shi za ku yi, shi za ku yi. Kuma muna kan bakanmu, haƙuri bai ishe mu ba, haƙuri bai ishe mu ba, sai an yi mana abin da muke so.
Kai tsaye shi ma wannan bidiyon kamar wancan ne, baya buƙatar sallama ko neman wani afuwa, illa roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya dammara, ya wulaƙanta, ya ƙasƙanta, ya tagayyara, ya ɗaiɗaita gidan jarida na wanda suka yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ni a gurina ambatan sunansa ma wasu lokutan kamar ƙara yaɗa su ne da ƙara musu suna. Abin da sani wannan bidiyo na biyu shine ina so zan yi magana akan wasu mutane. Mutanen kaso biyu ne. Akwai wani ɗan siyasa can garin Kaduna da na ga wata gidan jarida ta wallafa wani abu da ya rubuta, wai cewa tun da Sahara Reporters sun fito sun ba da haƙuri, wai ya kamata al'ummar musulmi sai yafe musu. Ina ga baka fahimci mai musulunci ba. Da ka fahimci menene musulunci, ka fahimci me ake nufin cewa a fito a ɗauki mataki, da baka zo kana wannan shashancin banzan ba. Idan da muna jira ne su ba mu haƙuri kawai, inda za mu iya haƙuri mu share. Magana fa ake ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya duniya domin sa, wanda Allah yake rahama dansa, yake yantawa dansa, wanda addinin da kake takama da shi kake kira kanka da suna, wani suna ɗaya daga cikin manyan sunaye masu daraja. Annabi shi ya kawo mana wannan addinin. Duk da cewa annabawan Allah duka saƙonsu ɗaya ne, kamar yadda Allah yake cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban wannan saƙon. Idan baka fahimci me musulunci baka fahimta. Wannan shashashan dabban gidan jaridan sun yi ɗaya, sun yi biyu, sun yi uku a duk laifukan da suke aikatawa, ba ɗauki mataki ba. Wannan ne dalilin da yasa suka raina al'umman musulmai, suka raina al'umman Najeriya, suka raina shugabancin Najeriya. Har wancan aladan yake samun damar da yake yin abubuwan da yake yi. To yanzu abin ya zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An wuce duk wani jita-jita iskanci da ake shugabanni da sauransu. Yanzu abin kai tsaye kai tsaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake taba. Amma kai da yake baka fahimci addini ba, dama dan musuluncin riga ne kai kawai, riga ne musuluncin naka. Dan kafin mutunta aƙidar boko, kafin mutunta aƙidar zamananci na western civilization, wayewa banza akan musulunci. Haka ke kiran mu da cewa tunda sun nemi gafara a yafe musu. Okay, a yafe musu yau kawai da baki an yafe musu, gobe su ƙara maimaita abin da suka yi. To mu al'ummar musulmai, dan ni ina magana ne da yawun duk wani masoyina, ina magana ne da duk wani yawun masoyina musulmai, dan na yi imanin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Wannan kira naka, gwamnatin Najeriya idan ta ɗauke shi ta yi aiki da shi, to duk matakin da muka zuga magoya bayan mu suka ɗauka akan Sahara Reporters, muka tunzura suka ɗauka, kada a yi kuka da mu. Kullum muna faɗa cewa Allah ya ba mu ikon Allah ya umarci mu da mu muku biyayya a matsayin ku na shugabanni, ba don komai ba ne sai don yin biyayyar bin Allah ne. Bin ku bin Allah ne in kun bi Allah, bin ku kun saba Allah saba wa Allah ne. Da haka ba za ku ci mutane ba za su ci mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, su ci mutuncin musulunci kuma sannan mi muku biyayya akan haka. Sannan abu na biyu shine wata ƙungiyar addini ita ma can dai da ta ce wai tana kira da dai wancan shashashen gidan jaridan ya zo ya nemi gafaran musulmai. Da Allah ba wasan kwaikwayo muke a nan gurin ba, ba drama ake ba, ba wasan kwaikwayo ba ne, ba drama ba ne ba, magana ake ta mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gafarar uban wa za su nema? Wane ne yaransa da za su mai da su dinga wasa da shi? Ina nan gurin Buhari da yake shugabancin ƙasar tamu, shi Muhammad Buhari da ke shugabancin ƙasar tamu, Twitter ne kadai suka taba shi, comment ɗinsa kawai suka goge, yayi banning ɗinta a gidan a cikin ƙasa Najeriya baki ɗaya. Okay, mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai Twitter ba? Mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da har aka ɗauki sunan ma shi ma aka iyayensa suka saka masa bai kai mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? 24 hours ake magana, har yanzu babu wani wanda ya fito a jami'in gwamnatin Najeriya ya mana wani bayani wanda za mu gamsu da shi. Kawai wani Allah wadai Allah wadai ake, ba Allah wadai muke so ba. Mu ma 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci. Kullum ina faɗa, ina kuma ƙara faɗa, an kashe mu, ana kuma ci gaba da kashe mu. Ba ba mu cikakken ilimi ba, ba ba mu cikakken ruwan sha ba, ba ba mu cikakken magani ba, ba ba mu cikakken lafiya ba. Dukiyarmu da muke fita mu je mu nema da gumunmu ba a ban ba mun ci ta cikin jin daɗin rai da kwanciyar hankali. Mu muke zaɓen, mu muke tallata 'yan siyasar, amma su suke jin daɗin da su da 'ya'yansu da danginsu. Ba mu damu ba, dama mu already matattu ne, kawai muna yawo ne muna rayuwa a haka a matsayin mutane. Amma duk wani abu ɗan adam, an ce mana ana dimokuraɗiyya a ƙasar, duk wani abu na dimokuraɗiyya babu wanda muke mora a Najeriya, ba wanda muke mora. Hana ƙarya, in 100% za mu ce muna benefiting only 10 to 15%. That's all. So wai magana wai a ce wai a fito a ba mu haƙuri, wallahi ba magana haƙuri ba ce. Wallahi ko an ba da haƙuri ba za mu hakura ba. In kuma 'yan Najeriya sun hakura, musulmai sun hakura, saurani ba zan hakura ba wallahi. Because na gaji da shiga ɗaki in yi kuka, na gaji da zama in kuka. Na rantse da ubangijin da ya busa min numfashi tun jiya ban bacci ba. Ina duk wani posting da wani status ake, ina bi ina kalla, ina bi ina kalla. I'm not doing this, I'm not doing this for myself. Domin na san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ni, ya fi iyayena, ya fi komai. Sannan sauran musulmai yan tamore, yan duniya da suke kallon cewa in sun fito sun ce a yafe musu, a yafe musu, bari tuna muku abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa in ku kun manta. Bayan Allah ya ce Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wanda suke tare da annabi, suke san annabi, suke ƙauna annabi, suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanani ne akan kafirci, amma kuma ruhama'u bainahum, masu rahama ne da jin kai da tausayi a junansu na musulmai. Abin tambaya nan gurin shine, da kuke sassauta musu, kuna so ku burge su ne? Kuna so ku so su ne? Ko su kuna so su so ku ne? Wallahi ba za su so ku ba. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Ba za su taɓa rabuwa da ku ba wallahi sai kun zama kafirai kamar su. Kuma in kun zama kafiran kamar su, za su dinga ware ku, su dinga cewa Bahaushe ne, still Bahaushe ne kai, still dan arewa ne kai, still musulmi ne kai. Ba muna magana kabilanci ba ne ba. Shugaban ƙasa, 'yan majalisar ƙasa, gwamnonin ƙasa, alƙalan ƙasa, lauyoyin ƙasa, mahukunta na ƙasa baki ɗaya. Wannan fa abu ne wanda idan ba ku sa baki an kawo ƙarshen sa ba zai ci gaba da faruwa. Wallahi mu kuma al'ummar musulmi ba za mu ci gaba da zara idanu muna kallo ana ci mana mutuncin abin da ya fi komai a gurin mu ba. Don haka ya zama muku dole. Wulakanta rayukan al'umma da wulakanta addinin al'umma da wulakanta abubuwa duk shine abubuwan da ya kawo wayannan Boko Haram da sauransu da ake yi. Fulani an raba su, an haɗa su rikici da makiyaya da manoma da mutanen ƙauye, an haɗa su rikici, sun rasa shanunsu, dole su dinga kidnapping. In Boko Haram suna ganin ba a musu adalci akan addinin su, ana barin abubuwa mutane wasu kabilu suna wasu abubuwa, dole su zama. Kiristoci suna ganin ba a musu adalci akan kaza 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 ba, dole su ƙirƙiri ƙungiyoyi nasu. Haƙƙi ne akan gwamnatin ƙasa ta kare rayin kowa, ta kare mutunci da martaba kowa. Ba wai haƙƙi ba ne akan su dinga siyan manyan-manyan motoci, suna jin daɗi, suna auren matattakin da suke so, suna mallaka gidaje a ƙasashen waje, ana yawo ana mana jiniya wi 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 kauce kauce. Wannan ba shi ba ne ba.
Mai magana Abdallah Amdaz Excellency, na ƙara maimaita kuma za mu ci gaba da maimaita akan kira-kirayen da muke yi. Ba muna zuga al'umma ba ne wadan su ci mutuncin ku a matsayin ku na shugabanninmu. Muna gaya al'umma gaskiya ne da ku kanku abin da ya zama nauyi ne akan ku ku sauke mana shi. Da haka magana wani wai a ba da haƙuri kaza kaza, automatically muna son a rufe mana gidansa, wancan jaridar, shashashan gidan jaridan, a rufe mana shi har abada a Najeriya dina aiki, sannan a hukunta mutanen da suke da mu'amala a cikin gidansu. Wanda da musulmai ne da yanzu kira za mu wallahi duk a yanke masa kawuna, kira za mu musu haddi irin haddin da musulunci ya riga ya tsaida.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.